Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da wannan lokacin, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na labaru da dumudumin su. Tare da ni Fatima Hassan daga nan Bakandamiya TV, hasken al'umma. Kamar kowane lokaci, za ku saurari labaran domin sanin ina duniyar ta kwana. A labarun namu na yau za ku ji cewa daga ƙasar tarayyar Najeriya, musamman ma a jihar Lagos da ke kudu maso yammacin ƙasar, ta kama mabarata 396 kuma ta fara tantance su domin zuma mai da su jihohin da suka fito. Kwamishinan muhalli da kuma albarkatun ruwa na jihar, Tokunbo Wahab, ne ya bayyana hakan a shafinsa na X. Gwamnatin ta ce waɗanda aka kama ɗin za su samu tallafin da ya dace, wanda kuma idan akwai buƙatar hakan za a miƙa su zuwa ga hukumomi domin su dace domin mayar da su cikin aminci. Kwamishinan ya ƙara da cewa jami'an rundunar tsaftace muhalli ta jihar Legas ne suka yi kamin a wani ɓangare na ƙoƙarin gwamnati na tsaftace jihar da kuma daƙile yin ba daidai ba. Kamar yadda yake bayyana, mabarata sun yi yawa a jihar ta Legas yayin da ake samun su a sassa daban-daban na kowane titi. Sai kuma daga ƙasar Afirka ta Kudu da kuma Ghana, hukumomin ƙasashen biyu sun amince da buƙatar shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa na kai ziyara ƙasar domin ɗinke barakar ta biyo bayan korar baƙaƙen fata da aka yi a ƙasar ta Afirka ta Kudu, wanda kuma yake kai hari akan 'yan ƙasar Ghana, ya haifar da takun saƙa tsakanin ƙasashen biyu. Rahotanni sun ce hare-haren kyamar baƙi baƙaƙen fata a Afirka ta Kudu ya yi sanadin ran mutum guda ɗan Ghana. Ana ganin dai Ghana ita ce kaɗai ƙasar Afirka guda da ta nuna ɓacin ranta sosai kuma take ɗaukar matakan da suka dace domin ganin cewa an kai farmakin wanda kuma aka gudanar ba daidai ba, a musamman ma a birnin Pretoria na ƙasar ta Afirka ta Kudu. Sai kuma yanzu haka kwamitin ƙasa da ƙasa na Red Cross ICRC ya ce yawan mutanen da aka kwashe daga wuraren fada domin samun kulawar lafiya a Sudan ta Kudu ya karu da kashi 50 cikin 100 a rabin farkon shekarar 2026 sakamakon ci gaba da rikicin da ke hana jama'a samun ingantaccen kiwon lafiya. A cewar kwamitin, an kwashe mutane 266 waɗanda suka jikkata tsakanin watan Janairu da watan Yuni na wannan shekarar domin kai su cibiyoyin lafiya a sassa daban-daban na ƙasar. Kamar yadda mai kula da harkokin lafiya ta ICRC a Sudan ta Kudu, Rose Ochieng, ta ce adadin mutanen da aka kwashe a watan Yunin bana ya kusa ninka na watan Yunin shekarar da ta gabata. Ta bayyana cewa rikicin ya baya raguwa yayin da kuma bukatan jin kai ke ci gaba da karuwa. Ta kuma ce ƙarancin kuɗaɗen tallafin da ake baiwa ƙungiyoyin agaji wanda kuma yake rage yawan ayyukan kiwon lafiya da ake iya gudanarwa. Rose Ochieng ta kara da cewa hakan ya jefa manyan asibitocin ƙasar cikin matsin lamba saboda ragowar cibiyoyin lafiya masu aiki matakin jihohi, lamarin da ya kawo cikas wajen tura marasa lafiya wajen ƙwararru domin samun ingantaccen kiwon lafiya. Sai kuma yanzu haka Pakistan ta bayyana aniyarta ta shiga tsakani domin taimakawa wajen warware rikicin siyasar da ya daɗe yana addabar ƙasar Libya, inda gwamnatocin gabas da kuma yamma ke takaddama kan iko tun bayan kifar da mulkin Muammar Gaddafi a shekarar 2011. Takaddama kan rabon muƙamin, dokar zaɓe da kuma kuɗaɗen man fetur na ci gaba da hana cimma matsaya, lamarin da ya sa aka kasa gudanar da zaɓen shugaban ƙasa. A ƙoƙarinta na sasanta ɓangarorin biyu, Pakistan ta gabatar da wani shiri mai suna Shirin Haɗa Kan Libya, wadda ya tanadi kafa gwamnatin riƙon ƙwarya na tsawon watanni 36. A ƙarƙashin shirin, ana sa ran Abdulhamid Dbeibah zai jagoranci gwamnatin haɗin kan ƙasa, yayin da kuma Saddam Haftar zai jagoranci majalisar shugabancin ƙasar ɗin. Rahotanni sun ce a ƙoƙarin sasancin na Pakistan na samun goyon bayan ƙasar Amurka, Saudi Arabia, ƙasar Qatar da ma ƙasar Turkiyya, yayin da ake ci gaba da tattaunawa kan yadda za a aiwatar da wannan shirin. Bangaren ƙasar Kamaru kuwa, yanzu haka za ku ji cewar jakadar riko na Amurka a Kamaru, John Robinson, ya yaba da irin matakan da ƙasar ke ɗauka wajen yaƙi da cutar HIV. Ya bayyana haka ne yayin gabatar da sakamakon sabon bincike na Kamfiya 2024 zuwa 2025, wato binciken tasirin cutar ta HIV kan al'umman ƙasar Kamaru, wadda aka gabatar a birnin Yawunde a ranar Talata 7 ga watan Yuli. Jakadan ya ce sakamakon binciken ya nuna muhimmancin haɗin gwiwa tsakanin Kamaru da Amurka wajen magance matsalolin na kiwon lafiya. Ya bayyana cewa gwamnatin Amurka ta himmatu wajen ci gaba da tallafawa fannoni daban-daban na kiwon lafiyan Kamaru tare da haɗin gwiwar gwamnatin ƙasar ɗin. Rahoton binciken na Kamfiya da nufin samar da bayanai kan yadda ake yaƙi da cutar kuma ta taimaka wajen tsara manufofin kiwon lafiya domin rage yaɗuwarta a faɗin ƙasar ɗin. Sai kuma jami'an tsaro na Afirka ta Kudu a ranar Talata sun kama 'yan ƙasashen waje fiye da mutum 200 Waɗanda galibinsu ba su da takardun zama a ƙasar ta Afirka ta Kudu. Kana ana zargin su da hannu a haƙar ma'adanai ba bisa ka'ida ba, kamar yadda rundunar 'yan sandan ƙasar ta bayyana a wani samame na haɗin gwiwa da sojojin suka kai domin yaƙi da masu aikata laifuka. Farmakin da aka kai a wata mahaƙar zinari a yammacin Johannesburg yana cikin wani ɓangare na aikin da shugaba Cyril Ramaphosa ya sanar a watan Fabrairu, wanda ya tura sojoji domin taimakawa 'yan sandan wajen yaƙi da haƙar ma'adanai ba bisa ka'ida ba da kuma daƙile rikice-rikicen 'yan daba a wuraren da ake aikata laifukan. Aikin ya haɗa da 'yan sanda da sojoji da kuma jami'an tsaro masu zaman kansu, waɗanda ya kai ga kama mutane 217, kuma sama da 100 daga cikinsu 'yan cirani ne daga Lesotho waɗanda ba su da takardun zama a ƙasar, kamar yadda 'yan sandar suka bayar da rahoto. Haka zalika kuma cikin mutanen har da 'yan ƙasar Mozambika da ma ƙasar Zimbabwe, har da 'yan ƙasar ta wasu ƙasar zuwa na Ghana da kuma Najeriya. Sai kuma daga ƙarshe a labarun namu na yau za ku ji cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewar yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Amurka da Iran ta rushe, biyo bayan sabbin hare-haren ɓangarorin biyu da suka kai wa juna. Trump ɗin ya bayyana haka ne yayin da yake magana da manema labarai a gefen taron ƙasashen NATO wanda aka gudanar a Ankara a ranar Laraba. Ya ƙara da cewa baya son ci gaba da mu'amala da Iran, yana mai bayyana tattaunawa da ƙasar matsayin ɓata lokaci. Trump ya kuma yi kalamai masu zafi kan shugabannin Iran, yana mai cewa baya ganin wata fa'ida da ci gaba da yin hulɗa da su. Kalaman na Trump ya zo ne bayan da Iran da Amurka suka yi musayar hare-hare da zargin juna kan karya yarjejeniyar tsagaita wuta da wanda kuma da aka cimma a baya-bayan nan, lamarin da ya saka aka ƙara tayar da rikicin wanda kuma yake tsakanin ƙasashen biyu, kamar yadda ya kasance an fara yaƙi tsakanin ƙasashen da Iran da Isra'ila har ma da Amurka, wanda har ya sanadiyar mutuwar jagorar ƙasar ta Iran Ayatollah Ali Al-Khamenei, wanda kuma aka gudanar da jana'izarsa a jiya kenan. Masu kallon mu, labarun da ya sauwaka kenan wanda kuka saurara tare da ni Fatima Hassan. Kamar kowane lokaci, ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Za ku iya kallon shirye-shiryen da muke kawo muku kai tsaye akan website ɗinmu na bkmhausa.com. Haka zalika za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Bakandamiya TV domin ganin shirye-shiryen da muke kawo muku. Ni Fatima Hassan nake cewa sai kuma wani lokaci idan Allah ya so ya yarda za ku sake sauraron labaru da dumudumin su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.